Faɗuwar gaba so ne ya sa.
Ke baki da labari na ne, baki san kowaye bane ni. Da cikin garin nan ba wanda baya tsoro na. Idan mutum ya kuskure munafunci na ko ya mun laifi, ƙaramin hukunci na sare hannunsa, rataya ma a wuya, ya shiga gari ina bin sa a baya, ki ga yadda ake gudu. Zaki ya shigo gari, soja kenan. Saboda ki shiga taitayinki. Ba mai alkawarin cewa da ni da ke wani zai wa wani ƙarya ba, saboda ka ki shiga taitayinki.
Ka ga malam, ka fice min daga gida.
Zan fita, amma ina so in gaya miki, kina da kyau, kina daga cikin irin matan da nake so, shi yasa nake yafe miki. Amma zan tafi, da kanki za ki kawo kanki wajena.
A to ni na ga kaddara. Yanzu ka wannan ko mace ya za ka yi da ni? Gawa ta ne maka ta sa maka a gaba, ya kamata ka ruga. Dan kai ba kalan mazan da nake so bane ni kuma. In ni kalan matan da kake so ne, to ni ba kalan mazan da nake so bane. A mace na fi ƙarfin ka haka a raye. In Allah ya yarda aniyar ka ta bi ka. Kin ga? Mi ta kanmu.
Yan baba.
Wallahi normal dai ne.
Ta ba na gurin.
Wallahi komai yana ka.
To, wasu kuma oga bacci ke yi.
Wallahi. Allah. Ina gaya miki. Da kanki. Da kanki. Da kanki za ki kawo kanki ba. Da kanki.
Eh! Hai!
Na take?
Wa gidan oga?
Na jiki. Wani mafarki nake?
Gashi ma oga.
La ilaha illallah. Wakilin.
Ba.
Akwai ban mamaki. Gana fa muke fa da ita yanzu yanzu. Tana so na, ina son ta. Ko baka sani ba?
Na.
Magana ta gaskiya. Ni ma zan kusa ka. Zan yi ƙari da lafiya.
Na gode oga, na gode. Hakan ya yi daidai. Na gode ƙwarai na.
Ƙwarai kuwa. Ni wai ya kuke ganin ya za ta amince?
Sosai ba kuwa. Ba dole ta ba. Ba dole ta ba. Kai ne fa da kanka. Na gode.
Zuwa gida na sanar da Hajiya an kawo yayan Shamsiyya asibiti?
A'a, ai ba sai kin je ba. Bashir ya je ya faɗa musu. Saboda haka ku zauna tare da Shamsiya. Saboda ba zai yiwu a ce an tafi an bar ta ita kaɗai a nan ba, akwai damuwa.
Ba haka wani likita, da alama ba fahimci abin da ya Bashir yake nufi ba.
Eh to, gaskiya ne ban fahimta ba. So amma da ni abin da na ji ya ce min zai je ya faɗa wa Hajiya sannan ya tafi wajen mai gidansa. Saboda tunaninsa Shamsiya jikinta ya warware.
Tabbas ban fahimci abin da ya Bashir yake nufi ba. Cewa ya ko ni ko Zara cikin mu dai ta je ta gaya wa Hajiya. Sakamakon shi ba zai samu damar zuwa ba saboda an masa kiran gaggawa, mai gidansa ba lafiya. An ce ya zo yanzu yanzu, ana son ganin sa. Saboda haka shi ya je ya dawo.
Tabbas ban fahimci hakan ba, amma tunda haka ya ce, Zara ki je ki faɗa Hajiya. Hajiya, jiki ya yi sauƙi sosai. Alhamdulillah.
Masha Allah.
Bari in je.
Sadiq, Bara ka zo za mu yi magana.
Na'am? Okay.
Wato kuna ina? Abin da nake so, menene shawarar game da Shamsiya idan Allah ya ba ta lafiya a game da komawa gidan mijinta? Shin menene shawarar ku, ya kuke ganin za a yi?
Yaya, ni a gani na bai kamata Hajiya ta hana ta komawa gidan mijinta ba. Tunda Allah ya riga ya haɗa su, ya kamata mu yi haƙuri.
Haka ne ya Khalid. Abin da ya Shamsiyya ta faɗa haka ne, saboda ba mu da zaɓi a kan
Dole ku faɗa haka tunda ba ku ne a cikin wannan yanayin ba. Ta yaya za mu bari ya Shamsiya a cikin wannan yanayin kawai ya bata takardar ta?
Wannan wace irin magana kake faɗa? Kar mu amfani da damar da Allah ya ba mu ita da ƙarfin da muke da ita akan Shamsiya kuma mu lalle sai mun ta yi wani abin da muke so ta ɓangaren mu. Kuma ka haka ai ban mutu adalci ba. Wannan magana ce ta yara. Abin da muke so da ku, kwantar da hankalin ku. Duk abin da kuka ga ya faru irin wannan, to wallahi duk abin da ya farko zai yi ƙarshe. Dan Allah ka fita da hankalin ku, ya haƙuri. Ya haƙuri, mu dai burin mu Allah ya ba ta lafiya.
Hajiya, ban fahimce ki ba.
Abin da nake nufi, ina nufin ka aure ni. Idan ka yarda ka amince ka aure ni, zan mallaka maka dukiya mai yawa. Ka san ina da arziki kuma ina da tarin kadarori masu yawa. Kuma idan ka aure ni, zan maka biyayya kamar yadda addini ya ɗora wa mace to mijinta biyayya idan tana gidansa.
Hajiya, a matsayin ki a gona tamkar uwa ce. Bashir, Khalid dukkan wasu abokanai na ne. Sannan kuma Safiya budurwa ta ce. Idan suka san wannan, ta yaya za su kalle ni?
Na san da haka, amma zan magance abu. Ni dai buƙata ta ka yarda, idan ka yarda an gama komai. Saboda haka ka je ka yi nazari.
Hajiya, akwai alƙawarin aure tsakanina da Safiya.
Na san da haka, na ce kuma zan magance haka. Ni dai ina buƙatar ka amince ka yarda da ni, ka bar soyayyar Safiya ni mahaifiyarta ka aure. Idan ka haka ka taimaka min, ka riga mu asiri, ka yarda.
Faɗuwar gaba so ne ya sa zuciya da taki zan so su zama ɗaya.
Yanzu ya magana cikin nata, ya bare ko bai bare ba?
Ciki yana nan ya Khalid, bai ɓare ba.
Ai in Allah ya yarda kafin ta ba asibitin nan ko cikin bai bare ba sai ya bare.
Wannan wani irin mummunan fata kake mata ne? Kai ka san me za ta haifa ne kake mata irin wannan mummunan fata?
Salamu alaikum.
Hajiya, sannu da zuwa. Hajiya, sannu da zuwa.
Ya mai cikin?
A jikin sauƙi ya yi. Ai jiki ya yi sauƙi. Hello Amira. To lafiya? To ai kin ga muna asibiti saboda mara lafiya ko? To shi kenan, shi kenan Safiya zan turo miki ko kuma Zara ko kuma ni ne zan zo daga ina. Zan turo miki ɗaya a cikin su. Zan turo, zan turo. Wani tsoro take ji.
Ba shi da a gida. Ai yanzu ai akwai tsoro.
Allah ya ƙara sauƙi.
Tabbas na san Hajiya tana da kuɗi, kuma tana da tarin kadarori masu yawa. Tabbas da zan amince da buƙatarta, da na yi ban kwana da talauci. Kash, sai dai matsala ɗaya ce, ‘ya'yanta ba za su taɓa fuskanta ta ba. Kuɗi fa abin so ne a wannan zamanin, domin duk mutumin da yake da kuɗi, za ka ga mutane suna haba-haba da shi. Ya zama dole na amince da wannan buƙatar ta Hajiya, domin ni ma na sami kyakkyawar rayuwa, ko da ku ‘ya'yanta ba za su amince ba.
Faduwar gaba so ne ya sa zuciya da taki zan so su zama ɗaya.
Safiya, daga yau sai yau, kan na ƙara ganinki da Sadiq likita a matsayin masoya, kuma umarnin da nake baki babu uzuri a cikinsa, amma ban hana ki ku gaisa ba, gaisuwa ta musulunci ban hana ku ba. Saboda haka wajibi ne ki yi amfani da wannan dokar tawa. Wannan dokar tawa ba ta buƙatar wani nazari. Daga yau ki cire duk wani tunani naki akan Sadiq.
Amma Hajiya, me yasa za ki faɗi wannan magana? Me Sadiq ya miki da za ki yanke min wannan hukunci a lokaci guda?
Idan zan yanke miki hukunci har sai kin tuhume ni? Ke kin isa in sa doka ki ce za ki taka ta? Kin isa?
Safiya, ya yi aure ya zo.
A'a, bai zo ba.
Amma dai bai sake ni ba ko? Ki gaya min gaskiya don na yi mafarki mara daɗi.
Faduwar gaba so ne ya sa zuciya.
Wannan wani irin aure ne? A ce yarinya ta kwanta a asibiti baka zo ba. Wallahi na rabbul izzati idan ya zo sai ya sake ta.
Don Allah Hajiya ki haƙuri kar ki raba ni.
Kin ga wallahi wallahi ya Shamsiya ba ki koma gidan Audu ba. Me ake da talauci?
Ka dalla malami ka rufe min baki, ina magana da mamana kana samun baki.
Assalamu alaikum.
Audu, idan ka cika kai ɗan halak ne, idan kai ɗan sunna ne, an haife ka da jini, to ka rubuta yarinya ta takardar saki yanzu nan!
Shamsiya.
Faɗuwar gaba so ne yasa zuciya da taki zan so su zama ɗaya.
Assalamu alaikum. Sunana Sunusi Yam Yahaya, wanda kuka fi sani da Zangon Waƙa, edita na wannan fim mai suna Faɗuwar Gaba. Ku je channel ɗinmu mai suna Kamal MC Hausa TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, yadda da mun ɗora muku sabon aikinmu za a dinga sanar muku. Kada ku manta, Kamal MC Hausa TV. Mun gode.
Kana so ka san ko ni wace ce?
Na gane, kalma ce da yawa wanda gaskiya takaitacciyar labari bai isa ya iske ta ba. Da ta iwa bai zama lallai ki gane me nake nufi a lokaci ɗaya ba. To amma maganar gaskiya kawai dai na san ke ma kin riga kin fuskanta, amma zai fi kyau a ce na furta miki. Ina son ki.
Ka ina ma a ce wannan baiwar Allah za ta ce tana so na fi kowa farin ciki a duniya.
Gaskiya hakan ba daidai ba ne.
Kin manta ne ko lady ce ba.
Ni hauka bai kama ni ba, ai kai haukar so ta kama ka.
Da Allah malam, me da ka gaya mu? Da Allah ka daina da faɗi. Ashe kai maci amana ne? A yandan ɗauke ka abokina dama a wacce nake so ita zaka so? Ka bani mamaki, na rantse da Allah. To kawai daga yau ma babu ni ba kai, ka gane ko?
Diamond Pin Productions ke gabatar muku da wanga wasan kwaikwayo mai taken sigar salon fitar haka. Hayaniyar rugun tsumunta ta birzar juyewar al'amuran shirin.
Eh. A magana yake miki bane? Ni yake a rara? Eh?
Ya faro tun daga tushen labarin. Rudewar hali na kasancewar wani matsayi daga tilin siffar turbayar ta taburzar sha'anin shirin duka a cikin shirin mai taken tambarin sunan Matakin Farko. Labari ne akan wata sangartacciyar yarinya da iyayenta suka shagwabata, suka sakan mata abin duniya, take badakalar da ta ga dama ko da sanin iyayen. Shin ya take kasancewa? Masu kallo, sai kun kalli shirin mai taken tambarin Matakin Farko duka a cikin shirin don ku kashe kwarkwatar idanuwanku. Ga kaɗan daga cikin nunin kallon masu kallo.
Ke ce sanadi nake nazari kuma kin mini karko. Matakin farko. Farkon darasi na kamu da so ta yazan sako. Matakin farko. Ke ce magani a tare da ni, ke ce tun farko.
Ki taimaka Zainab. Na rantse da Allah idan na rasa ki zuciyata za ta shiga wani hali. Baki san irin zurfin da take a raina ba ko? To ina tabbatar miki cewa idan na rasa ki zan rasa rayuwata.
Faras. Faras kuma?
Amma Zainab, ba kya tunanin akwai matsala raba abokai guda biyu?
Malamin ba shi da sauƙi, yana da tsauri da yawa.
Hakika na yarda ƙauna ce fiye da soyayya.
A gaskiya yanayinka ya burge ni yayin da na fara kallon ka kuma na ji ina ƙaunar ka.
Amma ka ga halin da ɗan uwanka yake ciki kuwa?
Ciwon hauka.
Ya saƙon ya kasance? Na ji an ce yanzu zagonye uku ka fita da su a gidan.
Wato kai Nazir.
Tun lokacin da ya fara kallon ki.
A na gane mana, ba boss lady ba ce? Big girl like you, na sani, babbar yarinya mai charisma.
Shiri sabo Matakin Farko don ɗaukan darasin cikin shirin. Matakin Farko, wa'azantarwar da ke shirin. Matakin Farko don kallon nunin masu kallo. Matakin Farko. Screenplay Mutaka Bello Marwan, Assistant Director Yusuf Lala, Story and Producer and Director Abatu Wizi. Wannan shiri zai dinka zuwa muku a duk ranar Juma'a misalin ƙarfe 9 na dare a tashar DAM TV. Ku yi subscribe, ku danna alamar ƙararrawa yanda da zarar mun ɗora shirin za ku same shi kai tsaye. Matakin Farko yana nan fitowa.